Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ziyarar Chief Bola Ahmed Tinubu a bikin cikarsa shekaru 69 a ƙarƙashin ɗaukar nauyin gwamnatin jihar Kano ta bar baya da ƙura, inda masu hasashe na ilimin siyasa ke cewa tabbas da walakin waigora a cikin miya. A yayin da masu hamayya ke cewa an faɗi babu nauyi ta fuskar irin riƙon da gwamnatin APC ke yi wa Kanawa, su ma mabiya gwamnatin sun ce ai sai an kula kashi yake ɗoyi, gamsuwa ta tabbata gare su bisa ga iska ta mulkin adalci da suke shaƙa. Cikin salo da masu hamayya ke kira Cinyedu, jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen dukkanin kujerun ƙananan hukumomi a jihar Sokoto. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun a ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ne jihar Kano ta fara ɗaukar harami wajen karɓar bakuncin tsohon gwamnan jihar Legas, kuma jagoran jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, wato Jagaban Chief Bola Ahmed Tinubu, wanda gwamnatin jihar Kano ta shirya masa liyafa ta musamman domin taya shi murnar bikin cikarsa shekaru 69 a duniya. Wannan bulaguro na Tinubu dai da ma irin tarbar da ya samu a jihar ta Kano ya ɗauki hankalin ɓangarorin al'umma da dama. Wasu na ganin dacewa ta karrama baƙo, a yayin da wasu kuma ke ƙalubalantar tsarin yin amfani da dukiyar Kanawa wajen hidimta wa Bola Tinubun, musamman don ganin irin tasirinsa a siyasa, ba kuma tare da ya taɓa kawai yankin arewacin Najeriya komai ba. Koma mai ke ciki akwai wasu dai sun alakanta wannan kuduri na shirin yin bikin maulidin Tinubun a Kano da cewa akwai manufa ta buƙatar siyasa, musamman ma dai hasashe da ake yi na buƙatar sa ta takarar shugabancin Najeriya a shekara ta 2023, a yayin da wasu kuma suke cewa kurin magana ce ta iyayen jam'iyya guda da suke da alƙibla guda kuma suka haɗu ƙarƙashin manufa guda ta gyaran Najeriya. Don haka babu mamaki idan Tinubun ya yi yakana, kamar yadda babu mamaki idan mutumin Kano ya yi masa wannan karamci. Cikin waɗanda suka yi tsokaci kan wannan sha'ani akwai Kamar Sharif Ashir Nastura, wanda guda ne cikin masu koke da muryar talakan Najeriya. A yayin tattaunawarsa da Salisu Baffayo, ya ce ba fa za ka iya raba yari da ɓarawo ba.
An kirawo shi taro Arewa House, ya zo ya yi jawabai, ya taho Kano, za a yi masa liyafa a gidan gwamnatin jihar Kano ta wai cika shekararsa 69 ko wani abu makamancin wannan abu. To yanzu bisa wani dalili za a ce za a ɗauko mutum kamar Tinubu a ce za a zo amfani da gidan gwamnatin jihar Kano a ce za a yi masa liyafa?
To amma kafin mu kai ga wannan, a kira shi da taron kaddamar da takara kuwa idan an yi la'akari da cewa har yanzu lokaci bai ba.
To amma duk abin da ake ai shi abin da ɗan adam yake faɗe da abin da yake aikatawa, ai abin da yake aikatawa shi ɗan adam zai kalla yi masa hukunci a kansa. Wannan da kallo taro ne na siyasa. Banda taro da aka ce za a gidan gwamnati na liyafa, gashi na an tara sarakuna a garin, za a yi taron sarakunan arewacin Najeriya, wanda duk dai a cikin magana shirin yadda za a kaddamar da takarar ne ake so a yi. Abin da zai baka ciwo shine yanzu ka taba jin a jihar Kano an ce an shiga gidan gwamnatin jihar Kano an yi liyafa, an yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Ahmadu Abubakar Rimi liyafa a gidan gwamnatin jihar Kano? Ka ji an ce an wa Kabiru Gaya ko an wa Malam Ibrahim Shekarau ko an wa Sanata Kwankwaso? Baka ji ba. Kowa ya kallo na san siyasa ce da yake nan. Sannan maganar siyasa kake ko bautawa ƙasa, ana yin taro na cina da ranar da aka kashe Murtala Muhammad. Ka taɓa jin an ce an kai taron cikin gidan gwamnatin jihar Kano? Ko ka ji an yi na Sani Abacha an ce a gidan gwamnatin jihar Kano? In za su yi siyasa su to su yi siyasa su, ba wanda zai hana su zaɓi abin da ransu yake so.
Amma ba a kallon matsayin wata karramawa ko kara irin ta malam Bahaushe da aka sani.
Wa za ka yi kara sama da waɗannan da na lissafa na jihar Kano? An taɓa yi wa Aminu Kano ko an taɓa yi Maitama Sule?
Wasu ana ganin kamar na gida ne.
Waye amfana wa Kano? Ka gaya min abin da shi Bola Ahmed Tinubu wa mutanen Kano. Kuma kuna kallo fa yau fa wata ɗaya ma bai ba da faɗan da aka yi Ibadan ɗin nan da Ojo, aka dinga kashe mutanen Arewa, kuma mutanen nan nasu suna kallo ake kashe mutanen Arewa na ƙone musu dukiya. Ba wanda ya fito a manyan Yarabawa ya Allah wadai da abin da ake wa mutanen Arewa. Amma so da rashin zuciya yasa aka yi ɗauko shi za a ce a kashi jihar Kano a fara ƙaddamar da takararsa a nan jihar Kano.
Idan kuma wannan wani mataki ne na kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ke faruwa tsakanin ƙabilan Arewa da kuma na
Ba wata magana wani mataki. Tun da aka fara kashewar kaji sarakunan sun taru sun ce sun je sun gana da sarakunan Yaraba na can gurin akan abin da ake mutanen Arewa, kaji sun.
Amma sun yi Allah wadai da abubuwan da ke
A Ina suka yi Allah wadan? A ina ka ji sarakuna sun fito sun ce sun yi Allah wadai da abin da ake wa mutanen arewa kudancin Najeriya?
Sharif Ashir Nastura kenan, guda cikin 'yan gwagwarmaya a Najeriya. Tuni dai wani shafin tsohuwar jaridar Ziz dai ya karaɗe kafafen sadarwa ɗauke da labarin da ɓalo-ɓalo Bola Tinubun yake ayyana abin da yake na ra'ayin ƙashin kansa kan makomar wannan ƙasa a shekarar 1997 kenan, lokacin da ya koma birnin London na Birtaniya. Yana mai cewa "I don't believe in one Nigeria", wato wai shi fa bai gamsu da kasancewar Najeriya a matsayin dunkulalliyar ƙasa ɗaya da ake mata kirari da al'umma ɗaya ba. Ko da dai gundarin labarin ya fayyace dalilai da suka sanya tsohon gwamnan na Legas faɗin wannan zance, amma dai a wajen wasu daga cikin akilai cikin lamuran siyasa suna ganin bai kyautu a ce jagora ga wata kabila ko rukunin wasu al'umma a ƙasar nan ya riƙa yaɗa irin wannan kalamai na ƙiyayya ba. Wadda kuma ta yiwu shi ma wannan yana cikin dalilai da suka janyo a wannan gaba wasu mutanen yankin arewan ke jan haushin tarayyar duk wani jigon siyasa daga wannan yanki ya yi gogayya da Madugu Tinubu. Shin amma yaya manyan hadiman gwamnatin APC suka ɗauki wannan ziyara ta Tinubun? Abdulrahman Baffayola da ke zama hadimi na musamman ga gwamnatin APC kan harkokin siyasa yana da abin faɗi a wannan ƙadami.
Kuma taro ne wanda dama shi mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo shi ne ya ƙirƙiro shi, kuma duk shekara shi yake shirya wannan taro. Kuma an yi kiyasin cewa Sanata Bola Ahmed Tinubu kusan shi ne ɗan siyasa wanda ya zama ɗaya tilo wanda ya fi kowane ɗan siyasa wato kafa ko kuma cicciɓa waɗanda suke mabiyan shi su riƙe mukamai daban-daban, wanda bayan duk wayannan ɗimbin mutane shi kanshi mataimakin shugaban ƙasa kowa ya sani da kwamishinan shi ne na shari'a, wanda kuma bisa sahalewar shi da kuma yarda ta shugaba Muhammadu Buhari da sauran shugabanni na jam'iyyar APC ya zama shine wato mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya.
Abdulrahman Bafayola kenan, hadimi na musamman ga gwamnatin APC Najeriya kan harkokin siyasa. Kamar yadda lissafin ya fi ƙarfi, an fi alakanta ziyarar Tinubun da ƙudurinsa na fatan ƙulla alaƙa mai kyau domin lissafa yadda za a gudu tare a kuma tsira tare a wata shekara da ake tanadi. Ko ma menene, wasu daga cikin 'yan ƙasa dai sun daɗe da nuna shakku dangane da samun sauƙi ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC, shi yasa ma suke cewa kowa ya tuna bara wai bai ji daɗin bana ba. Gwamnatin APC dai yana cikin manufofin shugabanta Muhammadu Buhari ƙudurin fitar da 'yan Najeriya kimanin miliyan 100 daga ƙangin talauci ta hanyar sama musu madogara. Shin zuwa yanzu da aka samu ƙididdigar cewa an samu ƙaruwar yawan marasa aikin yin da kaso mai yawa, gwamnatin ta farga? Kuma ina matsayinta kan wancan ƙuduri na farko? Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ba wa kowane gauta amsar wannan tambaya.
Idan aka duba misalai a ƙasashe da yawa irin su India, kamar China, suka ƙididdige suna da mutum miliyan 700 kuma suka sa shekara 4 don su tsame su daga cikin talauci, kuma an samu yin haka. China suna da mutum kamar miliyan 700 waɗanda suke cikin matsanancin talauci, kuma suka kawo da tsare-tsare na tsamo su daga cikin wannan hali, kuma sun samu nasara haka. Saboda haka akwai misalai da yawa da ƙasashe za su iya koya. Mu kanmu a nan Najeriya, gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari tana da fahimta, ta san cewa a ƙididdige ana maganan akwai mutum ya kai miliyan 94 a cikin mu miliyan 200 da kaman goma da suke cikin matsanancin talauci. Waɗannan shirye-shirye ana fata a fitar da su daga wannan hali marar daɗi. Gwamnati ta fito da tsare-tsare da yawa, musamman wajen ba da ilimi da tabbatar cewa gwamnati ko kuma tsarin tattalin arziki na ƙasa ya rungumi kowa da kowa, babu waɗanda za a ringa cewa ba a yi da su. Yawanci a baya aikace-aikace ko na gwamnati ko na bunƙasa al'umma a birane akan yi, an bar mutane da ke ƙauye a baya. Ana nema an fara matakai da ake canja waɗannan abubuwa. Gwamnati tana ta ba da basussuka masu sauƙin ruwa don mutane su samu su kafa su zuba harkar noman nan. Ana ta yin abubuwa kuma mutane suna ta karɓa, suna ta canja halin da suke ciki na tattalin arziki.
Malam Garba Shehu kenan, mai magana da yawun shugaban Najeriya Muhammadu Buhari.
Duk da wannan ƙoƙari da yake faɗin cewa suna yi a gwamnatance, masu hamayya dai suna masu ra'ayin cewa ba su san ana yi ba wai kunu a makwabta. Kalaman matashi Rabiu Abdullahi ɗan Shayi suna iya fito da zahirin wannan matsayi.
Mu talakawa a yanzu ba magana jam'iyyar APC muke ba, magana muke ta waye mutumin da idan ya zo aka bashi ƙasar cikin yardar Allah zai tsamo ta daga halin da ta faɗa ciki a yanzu. Musamman yau idan ka kalli jihar Kano, ka kalli koma baya da jihar Kano ta samu a hannun gwamnatin Ganduje. Yanzu kaga ai abubuwan takaici ne yau Kano ta zama koma baya bayan tana daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha arziki, amma saboda rashin iya gwamnati kana kallon yadda harkar Kano ta zama, harkar lafiya ta lalace, harkar ilimi babu, harkar kasuwanci babu, harkar noma, harkar tsaro, duk wani abu dai da ka sani na sabgar gwamnati a Kano wanda a baya mai girma jagora injiniya sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya kyautatawa talakawa, yau gwamnatin Ganduje ta gaza. Shi yasa muke tabbatarwa da al'ummar Kano 2023 za a zaɓi Excellency Injiniya Abba Dan Kabiru Yusuf da shi da mai girma Comrade Aminu Abdulsalamu na Gwarza dan waliyin Allah.
Amma kana batun cewa gwamnatin ta gaza, bacin gwamnati ce wacce ta gaje ku ta dora daga irin aikace-aikacen da gwamnatin Kwankwaso ta yi.
Shi mai girma Ganduje bai ɗora ayyukan da jagora sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba. Idan da ya ɗora ayyukan jagora Kwankwaso, to da ya taimaki harkar lafiya da dukkanin abubuwa na harkar ilimi da jagora sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso.
Matashi Rabiu Abdullahi ɗan Shayi kenan, ɗan siyasa a gidan hamayyar PDP. Sai dai kuma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da muka ji masu kare manufofin gwamnatin ta Gandujiya irin su Auwalu Soja Bakin Wafa na kira ga gwamna Gandujan do Allah karya daka ta sharrin magauta, a cewarsa, musamman ma kan kalaman da tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya yi na kushe da hasada game da aikin gadar nan tasha tale-talen NNPC Hotoro.
Kada ice ubban dangane da maganganun da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano a kafafen yaɗa labarai satin da suka wuce. Hajiya Gogo, ki gaya mai girma gwamna ya shiru da bakinsa, ya ci gaba da ba da ayyukansa da gabatar da ayyukansa na alkhairi da yake a jihar Kano. Mu muna gani, muna ji, kuma muna takawa ƙasa.
A yanzu haka fa an fara samun jami'an gwamnatin ma da sun ma fara mayar da martani.
Ko da ma waye zai mai da martani, mu abin da muke so mai girma Ganduje kai ya ce kala, saboda muna wa mai girma Ganduje kyakkyawan zaton cewa in Allah yarda zai zama mataimakin shugaban kasa. Kaga babban mutum bai kamata ya riƙa yin magana ta yara ba. Saboda haka mai girma Kadimin Islama, kai shiru da bakinka, ka ci gaba da gabatar da ayyukanka. Nan ma muke ƙara baka shawara cewa lalle lalle a yanka filin Kano Club, domin Kano Club ana samun matsala, bayan sa akwai matsaloli. Lalle kuma a yanka gidan zu. Gidan zu ya shigo cikin gari, duk ran da zaki da kura suka tsinke mutane sun shiga uku. Sannan kuma wannan fili na bayan Shoprite, wato filin kasuwar duniya, mai girma gwamna ina ta kiraye kiraye a yanka shi. Sannan kuma duk inda aka ga fili a tsakiyar garin jihar Kano, mai girma Ganduje, a yanka shi, ko ma na waye. Idan mutum ba zai yanka ba, muka ga kango, a yi amfani da dokokin constitution na ƙasa a yanka gurin nan a ba talakawa su ci abinci.
Awwalu Soja Bakin Wafa kenan, ɗan siyasa da ke kare manufofin gwamnatin Gandujiya a Kano. Da yake kariyar da yake ba wa gwamnatin kan ayyukan raya ƙasa ne. A wannan gaba mun ji Alhaji Salisu Ahmad Babaci Diyar Fero na yaba wa gwamnatin ta Ganduje kan ci gaba da aikin titin Yahaya Gusau, sai dai kuma ya ce akwai ɓangarorin da suna buƙatar ɗaukin gaggawa cikin jama'a.
Ina yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam akan wannan aiki na Yahaya Gusau. Bisa ga dukkan alama aikin nan an farfado da shi. Ma matsayina na injiniya na fuskanci aikin na ana yi mai inganci sosai yanda ya kamata. Sai kuma dai abu ɗaya kuma da yake hange a daidai junction ɗin nan na Nana Petroleum, wuri ne wanda ruwa yake taruwa lokacin damuna. Ruwan da zai gangaro daga Sharaɗa Phase 2 ya gangaro wannan titin, da ruwan kuma da zai gangaro daga tudun Kadiriya daga can cikin Sharaɗa masallacin Juma'a, duk nan wannan wurin yake gangarowa ya haɗe. So da in lokacin damuna ya yi, wannan wurin yanda ka san kogi, in ma ka sa kwale-kwale za ka iya iyo ka ci abin da tafiya a cikin kwale-kwale ka haye wannan wurin. Kuma wurin yana caɓewa sosai ba kyan gani. So in za a yi aikin a lura da matsalar ainihin magudanar ruwa a nan wurin, saboda aikin ya tafi daidai kuma ya yi fa'ida yanda ake so. Na biyu, akwai wannan aiki na titin da ya haɗa ta bayan filin ma'aha wanda ya gangaro har zuwa kasuwar Sharaɗa ya ɓulle gidan mai na AA Rano. Wannan aikin shi ma yana buƙatan kula, kuma muna fata mai girma gwamna zai duba wannan al'amari nan ma a taɓa ya zama aikin gaba ɗaya ya haɗe ta yadda zai fa'ida jama'a su amfana.
Alhaji Salisu Ahmed Baba Cediyar Fero kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano. Da wannan kuma za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka ji Awalu Inuwa Mai Shanu yana yaba wa wakilinsa na tarayya, wato Honorable Hafiz Kawu Ibrahim, bisa yadda ya ce yana fidda su kunya ta fuskoki da dama.
Saboda kowace maza ba an kaje ba za ka rasa ayyukansa ba barjak ko ina, kuma ga taimako iri-iri da yake yi na marayu da kuma empowerment iri-iri da kuma tituna da ake shimfiɗawa a cikin mazaɓun nan guda 10. Musamman ma ga wani salo da Honorable Kwamar Hafizu Kawu ya ɗauko, salon wanda ya ba mu mamaki na chapter chapter ma yanzu muka kula ma ayyukan ma da ya ɗauko. Sakamakon baya za a ga an zo an ɗauko aiki kurin ƙwaya ɗaya jal za a zo a yi muku a mazaɓa duk girman mazaɓarta. Yau gashi a ƙaramar hukumar Tarauni, kowane in ka je Tarauni local government, in ka je cikin taron layin masallaci, za a ga an zo an shimfiɗa musu kwalta ga ta nan mai dirani guda biyu. Sakamakon da in za ka wuce kafin ka kai kan wancan titi na State Road, he ka ji yanda ka san ka je Lagos saboda gajiya. Yanzu gashi in ka zo Daurawa, nan ma an zo an ɗauko titi ga nan wanda ya tafi ya haɗe da titin da za a koma ga cikin Tarauni. In ka je MP ga nan ma za a ga wanda ya ɗauko ya haɗa shi kuma na kan boda ne tsakanin Daurawa da Tarauni da Taraunin Kudu, to shi ma an zo a man titi. In ka je Kwandila phase 1 za a ga titina ga sunan barjak. In ka je phase 3 za a ga titina ga sunan barjak.
Amma menene abun godiya da dama abin da kuka zaɓe shi muku kenan?
Abin da ya sa dole mu zo mu godiya da irin abubuwa wanda wajen shekara an yi na shekara 8 ya zo ya tafi bai wani abun ku zo mu gani ba.
Awalu Inuwa Mai Shanu kenan, mikiya mai hangen nesa, kwale-kwale fitan talaka, ɗan siyasa a yankin Taraunin jihar Kano. Can kuwa daga ƙaramar hukumar Nasarawa, jiwa muka yi wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Nasir Al-Ahmad yayin bayar da tallafin kayan dogaro da kai na sana'ar gyaran waya ga wasu dandazon matasa bayan ba su horo, inda ya ce yadda suka dukufa domin yi wa al'ummar su hidima musamman ta fuskar samar da hanyoyin dogaro da kai shine babban jigo a cikin wannan sha'ani na wakilci.
Za a miƙa shaguna guda 1,000 ga waɗanda aka yi training, aka koya musu harkar gyaran waya. A yadda kuka sani, a wannan training ɗin an kwana 2 ana yin shi, kuma kwanakin baya an zo an yi biki, aka mimmiƙa dukkan wani wanda suka shigo cikin wannan training ɗin, aka ba su kayan aiki, aka ba su kwamfuta. To yau kuma Allah ya kawo ranar da za a miƙa musu wannan shaguna guda 1,000 domin su ci gaba da yin harkar su ta gyaran waya, kuma ya zame musu hanya ta sana'a. Wannan training ɗin na gyaran waya, a yadda kuka sani a baya, Nigerian Content Development Board da yake Bayelsa agency ne a ƙarƙashin NNPC. Shi yasa na zona da su na ce to duk waɗannan ayyukan da suke a kudancin Najeriya ya kamata a dawo arewacin Najeriya, domin mu ma matasanmu da al'ummarmu da suke nan su ma su ji daɗin da su waɗancan ake musu a kudancin Najeriya. Kuma har Allah ya kawo ranar da aka zo aka kawo aikin nan arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ma aka kawo ta Kano, a Kanan ma kuma aka kawo ta ƙaramar hukumar Nasarawa.
Honorable Nasir Al-Ahmad kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Da yake batu ake yi na tallafawa al'umma, shi ma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, wato Honorable Abubakar Zakar Habu PA, ya raba wa mata jarin naira 10,000 10,000 domin su dogara da kawunansu. Har ma a wajen taron yake yin ƙarin haske kan wannan ƙuduri.
Wannan mata ranke daɗe, kamar yadda aka ba da umarni a taɓa na ƙasa wanda suke da buƙata. Ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma ban saka mutum ɗaya ba. Amana na bayar ga shugabanni na mazaɓu, na ce su je su zauna a duba mabukata, a zaƙulo mace guda 90 a kowace mazaɓa, kuma a zaɓo marayu da mabukata. Sannan guda 100 da ya rage, akwai ƙungiyoyi, akwai na kurame, muka ba su wani kaso a ciki. Akwai ƙungiyoyi da muke da su na guragu, su ma aka zaɓo su aka ba su wani kaso. Akwai masu cuta wacce take karya garkuwar ɗan adam wanda suna karɓan magani wanda ake kawowa, su ma muka ɗebo wani kaso daga cikinsu. Haka muka ba raba wannan abun guda 1000 a bisa cancanta, a bisa ƙa'ida. Shi yasa yau mai ɗakin mai girma gwamna ta amince ta zo za ta ƙaddamar. Kuma ina so in gaya muku, duk wacce ta karɓi ₦10,000 kuɗinta ne gaba ɗaya, saboda mun yarda da alƙiblar mai girma gwamna.
Mai ɗakin gwamnan Kano Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta ƙaddamar da wannan rabon tallafi ga mata da shugaban ƙaramar hukumar ta Tarauni ya ɗauki nauyin yi. Ta ce Habu PA yana da dogon gani tare da tsinkaye kan makomar al'umma.
Saboda da an ba mace 10,000 nan, in Allah ya da ta san yadda za ta sarrafa, inda sana'a a ƙara sana'a, a ƙara kuɗi, in kuma wani al'amari za a bujuro da shi a yi za a yi. Amma sai ya fahimci yaro namiji matashi, in aka ba da 10 nan, idan akwai wata budurwa da yake ji da ita, wallahi a yau zai je ba ta wannan 10,000. Sannan kuma mu yi bibiya, ba koyarwa ba, kowanne sai mun tabbatar abin da aka koya masa ya zauna da gindinsa, ya iya riƙe shi, in Allah ya da kuma zai iya riƙe shi da iyalinsa. Kowa ya riga ya san Habu ɗan gwaggwa ne 100%. Kuma ina roƙo an ƙaramar hukumar Tarauni ku ba shi haɗin kai, a tallafa masa ne da ƙofarsa a buɗe take ba ƙyama. Duk wasu shawarwari da za su kawo inganci a cikin wannan ƙaramar hukuma yana nan a shirye yake na ya karɓa. Kuma alhamdulillahi ga kwamishinan da hukuma, duk abin da aka rubuta a take za a gabatar.
Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje kenan mai ɗakin gwamnan Kano. Ƙaramar hukumar Dalama dai masu godiya ake samu kan nagartar jagorancin siyasa da ake musu a ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan ƙaramar hukuma, inda muka ji Ɗanlami Umar Ɗandinshi yana yabawa da ƙoƙarin waɗannan jagorori nasu.
Wato Alhaji Ibrahim Dan Isile da kuma mataimakinsa Sagiru Sani, wa'annan jajirtattu ne. Mu 'yan karamar hukumar Dala muna matuƙar farin ciki da godiya da Allah ya sake dawo mana da su. Hujja ita ce masu sani ne a ɓangaren Arabic da Boko, musamman ma shi shugaban karamar hukumar, alhamdulillahi ya taɓa yin sakatare a karamar hukumar Dalan nan, kuma ya taɓa riƙe karamar hukumar Dalan nan. Haka shi ma mataimakinsa ɗin nan Sagiru Sani Dala, alhamdulillahi shi ma ya taɓa yin kansila a Dala, sannan kuma ya taɓa yin speaker, kuma ya taɓa riƙe karamar hukumar Dalan nan. To gashi kuma Allah ya haɗo mana su gabaki ɗaya, kaga babu wani bako a tsakanin su. Sannan da akwai ainihin jajirtacce Alhaji Baba Sharif Dala, shi ma wannan ba ƙaramin jajirtacce ba ne a cikin harkokinmu na siyasa ta karamar hukumar Dala, musamman ɓangare na ƙofar ruwa, yana taimakon mu ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma hakan ce ta sa alhamdulillah mai girma gwamna ya yi masa ta goma shi da ɗan uwansa jajirtacce, wato a ofishin Malam Muhyi Magaji suka tafi suke yin aiki a ofishin cin hanci da rashawa. Sannan Malam Dauda Kahutu Rarara, na yi kira a baya a baya kuma an amsa kiran, amma yanzu mai girma gwamna kai ma ka tabbatar da cewa hakika kiran nan da aka yi aka tabbatar da Malam Dauda Kahutu Rarara wannan matsayi an fara gani. A yanzu haka ɗin nan miliyoyi na kuɗi i fito da su a cikin ajihunsa a lalitarsa ya taimaki al'umma.
Malam Ɗanlami Umar Ɗandinshi kenan ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Dala. Su ma dai mutanen Ɗanbata cewa suke sabunta katin jam'iyyarsu ta APC ba su yi shi a wofi ba, sakamakon irin tallafar rayuwarsu da Alhaji Ahmadu Haruna Zago ke yi ta ɓangarori da dama, shi yasa ma suke masa fatan samun jagorancin jam'iyyar ta APC baki ɗaya, kamar yadda Abbas A. Abbas ke shaidawa duniya.
Kuma Alhaji Ahmad Dan Zagon nan kowa ya riga ya san shi birni da ƙauye, ba wai sabon yankan rake ba ne. Zai zo ya adalci, kuma duk wata nagarta da ake cewa dan siyasa wanda zai zo ya riƙe jam'iyya ya riga shi ya hada. Kamar misali shine in ka zo tarihin jam'iyyun da suka wuce, ka san waye Ahmad Zago, kuma ba yau ya fara gwagwarmaya ta siyasa ba. Ahmad Zago ɗin nan idan ɓangare ka zo da kuɗin ka yana da kayan aiki, ba abin da zaka ba cin hanci ya zanja maka dan takara, kuma shi kadai ne zai iya, shine zai zo ya sa jam'iyyar mu akan hanya straight, ya haɗa kan jama'ar Kano da kuma jam'iyya a ci nasara. Na san mutumin nan tun lokacin ANPP, mutum ne wanda idan ya fito ya ce maka gabas to gabas din ne, ba yaudara a tare da shi. Da su da suka zo suka same mu a ciki, da mu da muke a cikin ta yan maja, ai duk ɗaya ne, ba wanda ɗan Zago baya da shi, domin ya zama tare da su a wancan jam'iyyar. Dama muna neman ya fito kuma mun same shi, domin muna ganin shi ne zai haɗa kai. Da yawa in aka ce ɗan Zago ya fito takara, gawa da su ce daman abin da za mu yi shi zai yi, mun san zai ɗora abin da ya fi namu.
Matashi Abbas A. Abbas ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shattima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq ɗan uwar da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.